Yanzu abin da ya rage shine jigon wannan darasi, shine bayani akan waliyai da kuma karamatul auliya. Mu sani ya jama'a, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwal fawzul azim. Allah yake cewa waliyansa su ne waɗanda ba sa da tsoro kuma ba sa da baƙin ciki. Wannan ayar tana daga cikin dalilai da suke tabbatar mana da cewa akwai waliyai kuma akwai walittaka. Mun yi bayani akan wane ne waliyi. Abin da ake nufi da waliyi shine wanda yake ya san Allah kuma yake da'a wa Allah kuma yake ikhlasi a wajen biyayyarsa ga Allah. Wannan shine ma'anan waliyi kamar yadda Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa, wanda muka karanta daga Fathul Bari sharhu Sahih Bukhari. Sannan kuma su waliyai na Allah asalin wato kamar yadda wannan aya ta nuna mana, su ne waɗanda suka zama muminai masu imani kuma masu tsoron Allah. Da wannan ne malamai suke cewa asalin walittaka shine wato yawan bautan Allah, yawan tsoron Allah, yawan biyayya ga Allah bayan sanin Allah ɗin. A san Allah kuma a ƙaunaci Allah kuma a bauta wa Allah a irin yadda Allah yake so, kuma a dace da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, a zama bawan Allah kuma a zama masu biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum kuma ya zama cikin magadan annabawa ta hanyar kula da tafarkin annabawan a irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Wannan mutumin da ya zama haka shine ake kira waliyin Allah. Mutum yana zama waliyin Allah ta fuska guda biyu. Allah yana nuna alama ta walittakar bawansa ta fuskar abubuwa na addini ko ta fuskar abubuwa na rayuwa. Idan ta fuskar abubuwa na addini ne, shine mutum yana Allah yana nuna masa alamar cewa shi waliyi ne ta hanyar kula da sallah a kan lokaci, kula da salloli na nafila, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kula da azumi na farilla, kula da azumi na nafila, kula da abubuwa waɗanda suke sadar da mutum ga Allah na daga ɗabi'u masu kyau na gaskiya da amana da alkawari da kyautata alaƙa tsakanin mutum da bayin Allah da dukkan abubuwan da zai sa a ce wane mutum nagari ne. Waɗannan su ne alamomi na addini da suke nuna a ce wane waliyin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suke da imani kuma suke da takawa. Walittaka idan mutum Allah ya bashi, to akwai waɗanda Allah yakan zaɓa daga cikin waliyansa sai ya basu wani abin da ake ce karamatul auliya, wato karama ta waliyai. Wannan ma gaskiya ne a cikin aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. Dukkan muminai sun yi imani cewa akwai wani abin da ake cewa karamatul auliya, wato karama ta waliyai. Abin da ake nufi da karama ta waliyai, malamai suka ce shine amrun khariqun lil ada yuzhiruhu Allahu azza wa jalla ala aidi awliyaihi min almu'minin almuttaqin lidilalati ala karamatihim wa makanatihim indahu. Shine abubuwan da suka saba da yanda duniya mutane suka saba ganin abubuwa a al'adance. Mutum ya iya yin wani abu ko Allah ya gudanar da wani abu ta hanyansa ko ta hannunsa, wanda inda za a bari ordinarily dan adam ba zai iya yin hakan ba, sai Allah ya bashi dama ya yi, saboda Allah ya nuna shi na musamman ne, saboda Allah ya nuna Allah yana ƙaunarsa, saboda Allah ya nuna wa mutane darajarsa a wurinsa da kusancinsa zuwa gare shi. Wannan ita ce karama. Wannan ɗaya take daga cikin yadda Allah ke nuna abubuwan da suke gagara koyo. Hanya ta farko ita ce hanya ta mu'jizatul anbiya, hanya ta biyu ita ce karamatul auliya. Mu'jizatul anbiya ita ce mu'jiza ta annabawa, wadda Allah ke iya sa annabawa su nuna na gagara koyo domin su kalubalanci mutanensu don su tabbatar da cewa wannan saƙo ne daga Allah suka zo da shi. Kamar sandar da Annabi Musa ke jefawa ta zama macijiya, kamar Annabi Isa da yake warkar da marasa lafiya ya tayar da matattu, kamar kuma mu'jizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba za a iya kidaya su ba a yanzu, sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi. Babban karaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wadda tafi kowace mu'jizarsa ita ce wannan Alqur'ani, wanda yanzu kullum muke karanta muna jin abubuwan mamaki waɗanda inda ba don ilimin Allah da kuma mu'jiza da Allah ya ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan duniya ba za ta iya samun abin da ke cikin Alqur'ani ba.
To wannan shi ake kira mu'jiza. Amma karama ita kuma wanda ba annabawa bane ake biya, ake ba su mabiyan annabawa ko magadan annabawa cikin malamai ko masu koyi da annabawa a wajen takawa da nagarta. Bambancin da ke tsakanin karama da mu'jiza shine ita karama, wato ita mu'jiza tana zuwa tare da ƙalubale, a ƙalubalanci mutane a ce in kun isa ku yi abu kaza. Amma karama ita mutum baya ƙalubale wa kowa, sai dai yayi abinsa Allah ya nuna wa mutane ba tare da ya ce kuma ku gwada ba. Amma ita mu'jiza za a ce kuma ku gwada in kun isa, sai a ƙure su saboda su yi imani. Sannan kuma ita mu'jiza wato a koyaushe takan zo tare da da'awar annabta, mutum ya ce shi annabi ne. Amma karama ita ba ruwanta da annabta, ita mutumin kirki ne amma kuma shi ba zai ce shi ne wani ba. Sannan kuma ita wato mu'jiza idan annabi zai yi ta ya san zai yi kuma zai roƙi Allah ne ma Allah ya nuna. Amma ita karama ba sai ya roƙi Allah ba, Allah zai iya nunawa kuma shi ba dole ma ya sani ba. Mutum yana iya wani abu na karama shi bai ma san yana yi ba, kuma shi bai ma san shi wali ba ne. A taƙaice dai mu'jiza ta annabta Allah ne ke naɗa mutum kuma shi ma ya san an naɗa shi. Amma mutum yana iya zama wali shi ma bai san ya zama wali ba. Shi yasa mutum ba zai iya zuwa ya naɗa kansa ya ce daga gobe ko daga yau na zama waliyi ba, kamar yadda mutane ba sa iya taruwa su jefa ƙuri'a su ɗawa ne ya zama waliyi ko bayan mutuwarsa. Sai dai alamomi da aka gani nasa in sun tabbata na karamatul auliya da kuma tsoron Allahnsa da aka gani da iltizaminsa da bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a sa a iya gane cewa wannan waliyi ne. Yaya ne ake gane waliyi? Sannan kuma menene sharuɗan da suke tabbata akan waliyi? A aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a, al-imamu Lalaka'i cikin littafinsa i'tiqad usulu itiqadi ahli sunnati wal jama'a yayi bayani akan sharuɗan da sai sun tabbata kafin mutum ya zama waliyi na gaske irin na sunna na Allah. Na farko shine mutum ya zama mumini ne mai tsoron Allah, wanda kowa ya ganshi zai ga alamar wannan mai tsoron Allah ne. Kamar yadda muka karanta a can, sahabbai sun fassara ma'anan wato wannan aya da cewa su ne waɗanda idza ru'u zukirallah, ta yadda in aka gansu za a tuna Allah. Duk waliyin Allah daga ka ganshi zai ƙara maka tsoron Allah, zai ƙara maka nuna wato jalala ta Allah maɗaukakin sarki, ba zai nuna maka darajarsa shi kansa ba sai dai darajar Allah, kuma za ka gane lallai akwai alamar tsoron Allah a tare da shi. Shine ma'anan alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na biyu shine duk mai karama ta waliyai sharaɗinsa in na gaskiya ne shine baya nunawa, baya barazana da ita, baya kuma neman a san shi da ita, baya kuma neman tara jama'a da ita. Allah dai ya bashi, mutane su iya ganewa ko ba su gane ba, Allahu a'lam, amma shi baya nuna kansa da ita. Sannan abu na gaba shine wato ita karama ba ta iya sa mutum ya bar wani abu na wajibi. Duk wanda za a ce a cikin karamansa har ma baya sallah, ko a cikin karamansa zai iya sallah bai alola ba, ko a cikin karamarsa ba sai ya yi abu kaza ba, to wannan ya saba da cikin karamatul auliya irin na musulunci, sai dai ya zama na wani abun daban. Sannan daga ciki shine karama ba ta saba wani abu na addini, dole ta zama abun da ta nuna din yana muwafaka da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan ne daga cikin dawabit da kuma shurut da suke nuna wato bambanci tsakanin karamatul auliya da kuma wato wani abun daban wanda yake na shaidanu. Kamar yadda mutum zai iya samun ƙarin bayani mai yawa akan wannan a cikin wannan littafi na Usulul Itiqad da kuma littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, wato Al-Furqan baina awliya'ir Rahman da kuma awliya'ish Shaitan. Sannan mu sani jama'a cewa mafi girman karama, mafi darajarta ita ce wadda take da alaka da addini, ita ce wadda ta sa mutum yawan bautan Allah, yawan tsoron Allah, yawan neman ilimin addinin Allah, yawan sanin sunna, yawan aiki da sunna. Manya-manyan malaman da muka sani dukkansu zaka ji sun yi fice wajen aiki da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun je aya suna so dukkan ayar Qur'ani su yi aiki da ita, dukkan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi aiki da shi. Wannan shine babban abin da yake tabbatar da karama ta waliyi, yawan kusancinsa da Allah da kuma yin aikinsa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalai da yawa na walittaka da zaka iya gani ko a Alqur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai ko a cikin bayin Allah nagari waɗanda suka zo bayan su.
Kaɗan daga cikin misalai a cikin Alƙur'ani shine Alƙur'ani ya nuna mana Nana Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, waliyya ce ta Allah, saboda ta yi wani abu da yake nuna karama. Shine lokacin da tun tana ƙarama, kullama dakhala alaiha Zakariya ul mihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo wurinta tana yarinya, zai kawo mata abinci, sai ya samu tana da abinci a wurin. Qala anna laki hadha, sai ya ce da ita, ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, sai ta ce daga wurin Allah yake. Ta ina Allah ya aiko ba a sani ba, kawai sai dai Allah ya sa mala'iku su zo mata da shi, ba irin yanda yake aiko annaba mala'iku su kawo wahayi wurin annabawa ba, a'a, irin yanda Allah madaukin sarki ke turo mala'iku su yi hidima wa wanda Allah ya ga dama daga cikin waliyansa. Kaga wannan kaɗan kenan. Yana daga cikin abin da ke nuna walittakarta shine lokacin da ta haifi Annabi Isa, ko lokacin da za ta haife shi, tana cikin naƙuda, fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhla, tana cikin jin wahala ta naƙuda, sai Allah ya ce mata wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla, ki jijjiga wannan kututturen nan na bishiyar dabino, yanzu dabino zai zubo miki. Baka tunanin a cikin hankali ko da mutane ƙarfafa mazaje majiya ƙarfi za su jijjiga dabino har dabino ya iya zubowa, amma ita tana yin haka kuma dabinon ya jijjiga. Kaga wannan ya saba da abin da ɗan adam ya saba gani a cikin rayuwa ta yau da kullum. Wannan ya nuna karama ce tata a matsayinta ta waliyya. Wannan kuma yana nuna cewa ana iya samun waliyi namiji, ana iya samun waliyya ta mace. Yana daga cikin wanda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa wato matar Annabi Ibrahimu alayhi salam ita ma waliyya ce. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Tana tsohuwa tana cewa ma wato a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, mijinta tsoho, ita ma tsohuwa, ta riga ta gama mantawa, amma kuma Allah ya sa ta fara haila kuma har ta ɗauki ciki. Wannan in ba waliyya ba, ba za ta iya haka ba, kamar yadda wannan aya ta nuna, saboda shi ma amru ne khaliqul lil ada. Da kuma wato sauran misalai da suke cikin Alkur'ani, kamar misalin zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salam, lokacin da qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, wanda ya iya ɗauko masa gadon sarautar sarauniya Bilqis tun daga ƙasar Saba ya kawo zuwa inda fadar Annabi Sulaimanu yake a Falasɗin. Ka tuna nisan da yake tsakanin Yaman a yanzu da Falasɗin, amma ya je ɗauko kafin ƙiftawar ido. To wannan kaga waliyi ne. Shine ma'anar wato misali akan yadda zaka gani a cikin Alkur'ani na walittaka. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai misalai da yawa. Ɗaya daga cikin su shine misalin Ashabul Ghar, waɗannan matasa guda uku waɗanda suka shiga kogo, kogon nan ya rufe da su, suka yi addu'a, kowa ya tawassuli da aikin da ya yi, Allah ya buɗe su. Inda ba don wannan ya nuna mana karama ce ta cewa su waliyai ne, don inda ba haka ba a irin ordinarily dan adam da zai iya mutuwa a cikin wannan halin. Sannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sani jama'a, in banda annabawa ka kam a wannan duniyar gaba ɗaya babu mai daraja irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka jera su a yanda suke jeren nan: al-khulafa'ul arba'a, Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Ali, sai sauran al'asharatul mubashsharuna bil janna, sai waɗanda suka yi yaƙin Uhud, sai waɗanda suka yi bai'atul Ridwan, sai kuma dukkan sauran sahabbai minal muhajirin wal ansar. Waɗannan dukkan su waliyan Allah ne, dukkan su waliyan Allah ne. Waɗanda suka yi yaƙin Badar nake nufi, dukkan waɗannan waliyan Allah ne. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna abun mamaki a tattare da su da yawa. In ka ɗauko tun daga kan waɗannan manyan zuwa waɗanda suka biyo bayan su, za ka yi ta ganin misalai da yawa wanda irin yadda mu muke rayuwa a yau da kullum a matsayinmu na wato talakawan wato mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za mu iya kaiwa wannan darajar ba. Kuma ba za a taɓa samun wani mutumin da bai kai matsayin sahabi ba, duk walittakarsa ya kai matsayin sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa su ne na farko in banda annabawa. Ka ɗauki misalin Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, abubuwan mamaki da yawa sun faru a tattare da shi. Kaɗan daga cikin misali shine yana kan gadonsa na jinya, cutar ajalinsa, yana kusan zai rasu. ‘Yarsa Nana Aisha ta zo tana ce masa, to yanzu aka rasu ka bar mu, ga munan abin nan, menene za ka bar mana? Sai ke ce mata, ai ya Aisha, da ke wato Da ‘yan uwanki maza guda biyu da ‘yan uwanki mata guda biyu zan bar ku. Sai take ce, a'a, yaya kuma kace haka? ‘Yan uwana maza guda biyu dai na sani, da Abdurrahman Ibnu Abubakar da kuma Muhammad Ibnu Abubakar. ‘Yan uwana mata kuma ai guda ɗaya ce, Asma'u bint Asma'u ce na sani, sai ni. Don haka kana da ‘ya'ya mata biyu, kana da maza biyu. To wace ce kuma ɗaya matar da ka ƙara? Ashe Allah ya nuna masa ya sani a lokacin da yake cikin cutar ajalin matarsa ta ɗauki ciki, kuma cikin mace ce. Ba zamanin da ba scanning, zamanin da ba wata hanyar da za a iya gana, ko da a yanzu in za a yi scanning ba yanda za ka yi kace tun daga satin farko da aka ɗauki cikin har a iya gano wanne ne namiji ne ko mace. Amma yake cewa ke dai ki jira. Sai da ya rasu kuwa daga baya matarsa ta zo ta haifi ya, kuma yan nan sai ta zamo ita ce wato Ummu Kulthum bintu Abubakar As-Siddiq. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kaga wannan walittaka ne. Ga misalai da yawa akan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kaɗan daga cikin misali a kansa shine wata rana gobara ta kama a cikin gida, a cikin garin Madina, a wani gida. Aka yi gudu aka zo aka gaya wa Umar, sai ya ɗauki takarda ya rubuta a jiki ya ce, ya na ruskuni bi idnillah, ya ke wuta ki mutu da izinin Allah. Ya ce ku je ku jefa wa takardar, ana jefa mata wutar sai ta mutu. Yana daga cikin abin mamaki nasa shine wata rana girgizan ƙasa ta faru a garin Madina. Ana cikin ana wannan girgizan ƙasan sai da sandarsa a ƙasa ya ce, ya arduskuni bi idnillah, ya ke ƙasa ki nutsu da izinin Allah, sai ƙasa ta tsaya ta daina girgiza. Yana daga cikin walittakarsa wata rana yana huɗuba a kan mumbarinsa, alhali kuma ya tura wato runduna sun tafi yaƙi waɗanda suke can ƙasar Farisa. Yana wurin yana cikin yin huɗuba wa mutane, kuma yana ba da command a filin yaƙi, a filin daga a can a ƙasar Farisa, Iran. Shi kuma yana Madina. Yana cikin huɗuba wa mutane sai mutane su ji shi yana cewa wato wasu can shugabannin rundunan, yana ce musu kaza da kaza. Shugaban rundunan Sariya Ibnu Zanim yana jagorantar wata sariya. Shi Umar yana daga nan amma yana hango abokan gaba ta ina suke zagayowa, sai yake ce mishi, zagaya ta wannan dutsen ka hau ta baya da kai da mutanenka kar su same ku. Ya zagaya kuwa, su kuma waɗannan ɗin sai gashi sun bullo. Shi yana nan akan mumbari amma Allah yana nuna masa abin da yake faruwa, waɗanda suke filin dagan su ba sa gani. Kaji sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma akan Usman dan Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Wata rana yana zaune kamar yadda Anas dan Malik yake ba da labari, ya ce yana zaune kawai sai ga wani mutum ya shigo. Yana shigowa sai Usman sai ya ce masa, ma balu ahadikum yadkhulu alayya wa fi ainihi atharu zina. Yaya mutum zai shigo mun kuma cikin idonsa ga alamar cewa yayi zina yanzu? Shine sai mutumin ya tsargo ya ce, a'a amirul muminin. Ai sai Usman, ai sai shi Anas sai ke ce masa, a ya amirul muminin, kar wahayi kake nufi ake maka? Ya ce a'a, ba wahayi ba ne, Allah ne ya nuna mun wannan mutumin yayi zina ɗazun nan. Sai mutumin ko ya tashi yake ce a yi haƙuri, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Al-Imam Lalaka'i ya yi bayani akan cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya bayyana na walittaka nasa shine wata rana ya kira wani yana bashi labari na rahoto akan gwamnati, sai ya ce da shi, abin da kake faɗan nan ina gani kamar ƙarya kake mai. Ya ce a'a, gaskiya ce. Ya ce a'a, ni fa ba za a mun ƙarya ba. Ya ce gaskiya na gaya maka. Sai ce to in yi addu'a a kanka in ƙarya kake yi ta hau kanka? Ya ce eh, kana iya yi. Shikenan sai addu'a kansa, ya ce in ƙarya ne Allah ka makantar da shi. Kawai sai mutumin ya makance a wurin. Mutumin ya yi ta tuba, ya yi ta tuba, ya yi ta kuka, ya ce wallahi ƙarya nake yi, don Allah ka yafe ni kamun aikin gafara. Ya ce to shikenan na yafe maka, Allah buɗe masa ido, sai ido ya buɗu. Haka daga cikin tabi'ai shi ma akwai misalai da yawa. Wannan na sahabbai ɗin zaka ga misalai da yawa. Kaɗan daga ciki shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da suka tafi yaƙi da shi da rundunarsa za su tafi yaƙi, sai ga teku, sai ga kogi a gabansu, kuma dawakansu ba za su iya hayewa ba da raƙumansu, ga su kuma da kaya da yawa, ta ya za su yi su wuce? Ba jirgin ruwa, ba kwale-kwale. Kawai ya zo ya yi addu'a ya ce mu shiga. Kawai suna shiga sai wannan ruwa gaba ɗaya zama ƙanƙara, suka hau da dawakansu suka yi taku a kai suka tsallake, daga bayan ruwan ya koma ruwa.
Yana daga cikin wato kuma abubuwa na karamatul auliya da aka gani a tarihi na tabi'ai da yawa, amma babu kamar jagoran sayyidu tabi'in, shine Uwais ibn Amir al-Qarni al-Yamani, wanda ake ce masa Uwais al-Qarni, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari a kansa, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin da Umar dan Khattab yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan wani bawan Allah da ake ce masa Uwais zai zo gare ku daga Yaman, kuma wannan bawan Allah ya taɓa yin ciwon kuturta sai ya warke, akwai alaman tabon, sannan kuma mai tsananin biyayya ne ga mahaifiyarsa. Uwaisul Qarni suka ce ya riski zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda tsananin kula da mahaifiyarsa bai samu lokacin da zai iya zuwa ya ga manzan Allah ba har manzon Allah ya wafati. To sai da manzon Allah ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, ya rabu da ita lafiya, sai ya taso, shine ya zo Madina, sai suka haɗu da Umar. Sai Umar ya ce kai, kullum in ya ga mutane sun zo daga Yaman, saboda ya ji wannan hadisi, sai ce akwai Uwaisu a cikinku? A ce babu. Sai ranar da aka zo sai gashi nan ya gan shi, ya ce kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne Uwaisu. Kai ne wanda ka taɓa yin ciwon kuturta? Na ce ni ne. Kai ne mai mahaifiya kaza kaza? Ya ce ni ne. Ya ce to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ganka daga cikinmu ya roƙi ya nema masa gafara, don Allah ina roƙonka ka nema mun Allah ya gafarta mun. Sai ya masa addu'a. Sai ce ina za ka? Ya ce zan je Kufa ne. Shike ne ya kama hanya ya tafi abinsa. Ya ce ina so in baka matsayi. Ya ce a'a, ka bar ni a yanda nake a cikin talakawan mutane gama gari. Ya tafi Kufa ya je zauna. Daga baya mutane suka zo suka gano shi, sai ya gudu. Duk inda aka gano cewa wannan waliyin Allah ne sai ya gudu. Wanda yana cewa waliyin Allah na gaskiya baya nuna kansa, ballantana yi tallan hakan ko ya nemi kuɗi da shi. Daga cikin abun mamaki da aka faɗa dangane da wannan bawan Allah, waliyin Allah Uwais Alƙarni, shine abin da zaka iya samu a cikin littafan tarihi na ko Ibnu Asakir, Tarihu Madinati Dimashq, ko kuma Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kathir, ko kuma Siyaru Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, ko Hilyatul Awliya na al-Imam abin nan na Al-Asfahani, da kuma sauran littattafan tarihi. Ga kaɗan daga cikin abin da za mu iya tsinta daga abun mamaki gare shi wajen bautar Allah. Ya kasance in ya tsaya yana bautar Allah, in ya tsaya a cikin dare sai ce allailatal qiyam, yau ranar tsayuwa ga Allah ne. Sai ya tsaya yayi kabbara, ya tsaya yayi ta karatu, yayi ta karatu har sai asuba ta yi, kafin ya ƙarisa sallar, ya ƙarisa ta, sai ya sallama, sai ya zama a tsaye ne ya kwana. In washe gari ya zo sai ce allailatar ruku, yau ranar ruku'u ce. In yayi kabbara yayi karatu kaɗan, in yayi ruku'u sai ya tsaya a ruku'u, sai yayi kai asuba a ruku'u kafin sai ya tashi ya ƙarisa sallar. In ya zo washe gari ya ce allailatar sujud, yau za a kwana ana sujada ne. In yayi kabbara ya ɗan yi karatu kaɗan, yayi ruku'u da daidai gwargwado, in yayi sujada sai ya tsaya a haka, ba zai tashi ba sai gari ya waye. Shine wanda aka ji shi yana cewa la a'budanna Allah fil ardi kama ta'buduhu al mala'ikatu fis sama. Yace zan bauta wa Allah a duniya kamar yadda mala'iku suke bauta masa a sama. Yadda aka ce mala'iku wasu suna tsaye, wasu sun yi ruku'u, wasu sun yi sujada, za su kwana, za su wuni a haka, haka Uwaisu yake. Ya wuni a azumi, ya kwana yana sallah. Sannan kuma in ya zo fitowa, duk abin da ya mallaka, tufafi da abinci, sai ɗauka ya sadaka da shi, har yana cewa Allahumma man mata jau'an fala tu'akhidni bihi, ya Allah duk wanda ya mutu da yunwa karka kama ni, ni kan ban rage komai ba, na yi sadaka da shi. Wa man mata uryanan fala tu'akhidni bihi, duk wanda ya mutu saboda rashin tufafi karka kama ni, don ni kan na sadaukar da dukkan tufafina. Wannan shine Uwais Alƙarni, waliyin Allah kenan na gaskiya. Ibnu Asakir a cikin Tarihu Madinati Dimashq ya ba da labari mai ban mamaki a kansa, kamar yadda wato ya ruwaito daga wato wani da ake ce abun nan Arrabi ibn Khafiyam, cewa Uwaisu wata rana ya tashi yana sallah. Wannan bawan Allah shi Arrabi ya zo domin ya gana da shi. Yana zuwa sai ya same shi ya fara sallah da safe, ya jira shi, ya yi ta sallah, ya yi ta sallah, yana jira in ya gama su yi magana. Har aka zo sallah azahar, aka yi sallah azahar, ya tashi ya ci gaba da nafila, yana ta nafila har aka kira la'asar. Da aka kira la'asar ya dukufa yana tasbihi, yana cewa in ya dan gama ya dan abin nan sai in masa magana kar in katse shi. Ya ci gaba har rana ta faɗi, aka tashi aka yi sallar magariba. Ya ci gaba ya ce to ai in ya zo shan ruwa ko ya zo cin abinci za mu yi magana. Bai tsaya ba har ya kai sallar isha'i.
Ana gama sallar isha'i ya ce ai yanzu kan zai yanke ya ci abinci ko ya huta, bai tsaya ba, ya tashi ya fara sallah har aka kira sallan asuba. Ya kwana yana haka, ya tashi bayan an yi.